Ita wannan makarantar da kuke gani tana da wani tarihi mai ban mamaki. Menene tarihin wannan makaranta? Yana ɗaya daga cikin tarihinta, deputy gwamna, ko in ce tsohon deputy gwamna, yawa mataimakin gwamna, Malam Ibrahim Wakkala, ya yi karantarwa a cikin wannan makaranta.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a
Allahu Akbar. Sai Aliyu Rabiu. Now, sai Ayuba Usman. Ayuba Usman. Sai ɗalibi mai bi mai Nuhu Ashir. Sai Aisha Salis. Sai Lubabatu Umar Abarma. Lubabatu Umar Abarma. Sai akwai sauran maza shi. Mika'ilu Salis. Mika'ilu Salisu. Sai Hassan Lawali. Hassan Lawali. Sai Abubakar. Abubakar Usman. Abubakar Usman. Sai Husaini Lawali. Husaini Lawali. Sai Maryam Aminullah. Sai Fadimatu Sani. Fadimatu Sani. Sai Fauziya Murtaza. Fauziya Murtala. Sai Aisha Ibrahim. Aisha Ibrahim. Aisha Ibrahim. Sai ɗaliba ta ƙarshe, Fauziya Ismail. Kuma ya ba ta abu magana zai kawo wani shehi ko da bai buri insha Allah.
Allah kai lamuni a gare ni nima in yi bani dama in sha cikin taska karima ta yi salati ga Rasul al-Mustafa abban batulu wanda kai nai zan yi ƙauna don ya wuce da kauni girma. Ai shi ne Muhammadu Nazifi, in yi yabo a gare shi wafi. Ubangiji ka daɗe ni ƙarfi da kwarjini da himma da girma. Ali sahabbai na shi sasu mataimaka an gansuwarsu. Duk lamarina ban barin su har auliya na sa su suma yala kan zalbara na mai masoya a daga hannu sama.
Mai daraja da girma. Allah ka yi salati ga Rasulu al-Mustafa Abba Fatulu, wanda kai mai zan yi kaulu dan ya wuce dukkan wani girma. Mutane a barma ku amsa gaba ɗai, ku ɗaga hannu gaba ɗai, da Allah ku taɓa gaba ɗai, in yi yabo kan masu girma Allah ba Ai shi ne Muhammadu Nazifi, in yi yabo a gare shi ya fi. Ubangiji ka daɗo ni ƙarfi da kwarjini da himma da girma. Ɗan baba. Ina ake maulidi? Ina ake maulidi? Ina ake maulidi? Dole mu sha yaban shugaba. Allah, ina masu maulidi? Ina yan maulidi? Ba ku ɗaga hannun ku ba, ni ban ji taɗin ku ba. Shagabin ka ya faɗo a yashe. Allah ka ƙara baiwa yadda kai ne cikin marufa. Har ta marufa yadda sai ba zori ya fara. Su mutanen gurin nan ni na gaba ku amsawa ba. Haka shi ma an ce sai an taɓa da alfarma. Wanda ya mana shi Allah ka yi mai alfarma. Sun yi gobe ciwo. Allah ka nuna mai na maka gaba. Su mutanen abarba ina ga ba ku taɓa
Alhamdulillah, kamar yadda ake gani, sunana Yunus Muhammad Arzikin Ɗa.
Za mu iya cewa Sheikh Yunus Muhammad.
To wannan kuma suna ne wanda yake kai na sanya shi.
To, masha Allah.
Alhamdulillah, sunan wannan makaranta Madrasatu Hizbar Rahim Talamizatu Sheikh Ibrahim Zawiya a Barma, wanda yake alhamdulillahi wannan makaranta tana da rassu daban-daban a faɗin duniya. To wannan ɗaya ne daga cikin rassun ita wannan makaranta, wanda yake kwamandan ta mutum ɗaya ne, shine Sheikh Abdullah Siddiq Tafakkar Tarakuku. Allah ya ƙara masa cikakkiyar lafiya, alfarma Sayyidina Rasulullah.
To, akramakallahu, gashi yau an gudanar da wannan ainihin walima ce aka gudanar ta ɗalibai?
E, lalle walima ce muka gudanar a wannan makaranta ta ɗalibai guda 17 da Allah ya yi masu baiwar sauka Alƙur'ani a wannan makaranta, wanda yake ita wannan walima ba ita ce ta farko ba, ba ita ce ta biyu ba, kusan in ce a kaso ko in ce wannan shine zango ko mataki na shidda wanda yake ana gabatar da ita wannan walima a cikin wannan makaranta.
Na'am. To, akramakallahu, zai kasance lokacin da za a, kamar da kace wannan a makaranta ce kamar reshe ne daga ainihin babbar makaranta wadda take wata anguwa can. To zai yiwu lokacin da za a kafa ita wannan makaranta ɗin ya kasance adadin ɗalibanta a kaɗan ne. To kamar ya za ka bayyana ma masu kallon mu, shin kamar da wani adadi aka soma ainihin karantawa ita wannan makaranta?
Alhamdulillahi, lalle idan ban manta ba, lokacin da malam ya kawo ni a wannan gari, to adadin ɗaliban dai gaskiya ba su taka kara suka karya ba, ma'ana ba sa da yawa. Amma yanzu alhamdulillahi ba a nan kaɗai ba, cikin garin Abarma, hatta tsallaken gulbi nan, idan ka tsallaka gulbi, muna da ɗalibai waɗanda yake suna tasowa daga can ƙasa su zo a nan makaranta su yi karatu kuma su juya su koma gida.
Kamar bisa ƙiyasi, adadin ɗalibai nawa kake tunanin kuna da su a cikin wannan makaranta?
To alhamdulillahi, akarmakallahu, ba za su kasa ma, to ba za su kasa ma a ƙiyasi, to ba za su kasa ma 150 ba zuwa 200 insha Allah.
Masha Allah. Kamar yaya ake yin ainihin ɗawainiya? Ka san yanayin ɗalibai sai da haƙuri ga wahalhalun rayuwa da sauransu, musamman wannan lokaci da ake ciki. Kamar babu wani ƙalubale, ko dai ba za a rasa ƙalubale ba. Yaya kuke magance ƙalubalen da kuke samu ga su ainihin ɗalibai wanda kuke tare da su?
To alhamdulillah, ita ɗawainiya kam ko da a ce ba ɗalibai kake tare da su ba, kai a ƙashin kanka kawai, wannan tsadar rayuwa da ake ciki kowa ya san akwai ɗawainiya. To balantana a ce kana tare da ɗalibai, ɗalibin da yake ƙila ya wuce kaza kana tare da shi. To akwai gaskiya akwai ɗawainiya. Amma dai alhamdulillahi, da yake ɗawainiyar duka ba mu ke yi ba. Ɗalibi kake ko mai kuɗi kake, duka ana juya ka ne, ba kai ke juya kanka ba, saboda dukanmu muna tafiya ne akan mashi'a ta Ubangiji, sai yadda Allah ya so haka ake tafiya. Don haka ɗawainiya ɗin ana yi kan, amma kuma Allah yana hore abun da za a yi ɗawainiya ɗin gwargwadon hali insha Allah.
Na'am, akarmakallahu, muna fuskanta azumi, kusan ƙasa da mako ɗaya ko mako ɗaya a fara azumi. Kamar a wannan makaranta akwai waɗansu al'umma ko shugabanni haka, ko kuma dai wanda Allah ya wadata, wanda suke ba ku tallafi musamman ga irin a watan Ramadana haka?
To gaskiya dai ban iya cewa ga mutum ɗaya wanda za a ce ga shi yana bayar da wani tallafi A wannan makaranta idan watan azumi ya kama. Allahumma sai fa akwai wani ɗan uwa, Alhaji Nazir, wanda yake ɗan zawiya ne shi ma, amma yanzu a garin Abuja yake a zaune. Idan watan azumi ya kama, to alhamdulillah, Allah ya taimake shi, ina jan azumi biyu ko uku yakan sai bokitin kunu guda ya kawo a wannan makaranta domin ɗalibai su yi buɗe baki. Allah ya saka mashi da alkhairi. Amma dai bayan shi gaskiya ba wani wanda za a ce gashi yana kawo gudunmuwa a wannan makaranta.
Kai shehin malami ne, kuma malamai ku kuke wa'azi, kuke jan hankali da faɗakarwa dangane da irin falalar da take cikin ciyarwa a cikin wannan na Ramadana mai albarka. A wani kira za ka yi ma duk wanda Allah ya sa Allah ya wadata shi, ba wai dole sai mai kuɗi ba, kamar yadda Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita kinnara walau bi shiqqi tamra. A wani kira za ka yi ma duk wanda Allah ya wadata cewa ya ciyar, musamman ɗalibai masu azumi da suke nan wanda ba su da iyaye kusa, domin samun gafara gobe ga Allah subhanahu wa ta'ala?
To kira ɗin dai ba zai wuce kalmomi biyu ba ko uku. Kamar yadda ka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ku kare kanku daga wuta ko da da bayar da tsagin ko rabin dabino ne ka bayar sadaka. To alhamdulillah, ita sadaka abu ne, ko in ce fadalatta, to abu ne bayyane cewa idan ka bayar, shi kuma Allah ya yi alkawali zai lunka ma wannan abu. Dukkan dukiyar da ake ciyarwa a cikinta, shi kuma Allah ya yi alkawalin zai nunnunka ita wannan dukiya. Don haka ciyarwa ko ba komai sai ƙarin yawan dukiya ya isa fadalar ciyarwa, wannan ya isa. To balantana kai kana da farin ciki tun a nan duniya, kuma uwa uba gobe lahira za ka tarar da amfanin ciyarwar da ka yi. Cewa kana da farin ciki tun a nan duniya, wayannan da kake ciyarwa ɗin, to kamar kana dasa ko kana jefa soyayya ka ne a cikin zukatansu, musamman wannan zamani da muke a kai. Don haka ‘yan uwa, kamar yadda na ambata, ciyarwa fadalatta to ba abu ba ne ɓoye, kowa ya sani, kowa ya sani, kuma kowa ɗin ya sani.
A ƙarshe, wani kira za ka yi ko godiya ga iyayen ɗalibai, musamman ɗaliban da ke wato koyarwa a wannan wuri, a bisa haɗin kai da goyon bayan da suke baku na ganin cewa kun ilmantar da 'ya'yansu?
Wallahi kam ina godiya 100% ga iyayen ɗalibai wayanda yake wallahi da taimakonsu ne kuma da tsayawarsu ne muka kai matakin da muke kai a yanzu. Domin idan da ba su taimake mu ba, ba su tsaya ba, da ba za a samu haka ba. Don haka ina godiya ga iyayen ɗaliban da ke wannan gari na Abarma musamman, kanan ina godiya ga iyayen ɗalibanmu da ke garuruwa daban-daban, khasatan musamman mutanen Arzikin Ɗa, gari na kenan, garin da aka haife ni, haka mutanen Gobirawa, haka mutanen Ɗan Fadama, haka mutanen Take Tsaba da sauran dai garuruwa ga sunan, muna godiya zuwa gare su. Kanan kamar yadda ake gani a wannan makaranta, duka aikin da ake gani in ba henti ba daga baya ko henti ɗin nan ciki, to an yi filista, kana an yi heshi na siminti, kana an yi henti ɗin, ga dakali can a baya muna yi insha Allah da taimakon Allah. To duka wannan henti ɗin dai a wannan aiki da ake gani duka cikin aljihuna ne insha Allah. Ɗan abin da na samu sai in ɗan sau siminti, sai a ɗan jefa a cikin makaranta. Kana abin mamaki, akar makalla, ko in ce ranka ya daɗe, ita wannan makarantar da kuke gani tana da wani tarihi mai ban mamaki. Menene tarihin wannan makaranta? Yana ɗaya daga cikin tarihinta, difti gwamna, ko in ce tsohon difti gwamna, yawa mataimakin gwamna Malam Ibrahim Wakkala ya yi karantarwa a cikin wannan makaranta. A wannan makaranta ina iya cewa za ta kusa kai shekara 20, kusan dai 30 a gine, ba wani abu da an ka ƙara yi mata, ko da aka gina ta ba wani abu da aka ƙara yi mata. To sai a yanzu ne kuma cikin iyawar Allah da ikon Allah shine aka fara filista kamar yadda na ambata da kuɗin da ke cikin aljihuna, insha Allah.
Wato kenan dai a har ila yau ko yanzu akwai wanda suke buƙatar su zuba sadakatu jariya, to ƙofa a buɗe take.
A wallahi kware kware, saboda ba kamar yadda kuke gani ba tagogi ba gambuna, kanan ita kanta makarantar tana buƙatar a kwari ta a sama, a ɗaga ta, a canza kwano, shi ma ai duk ya tsufa dai. Lalle kwaran gaske, insha Allah. Amin, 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 insha Allah.
Muƙaddam Abubakar.
To wane farin ciki zaka nuna bisa saukar Qur'ani da kai yau ɗin nan?
To mun gode ga Malam Yunus, mun gode, Allah saka da alheri da ya ta karantar da mu, ya ta hankuri da mu har lokacin da mun ka sauka. Mun gode, Allah saka da alheri.
Masha Allah. Kai kuma menene sunanka?
Sunana Nuhu Ashiru.
To Malam Nura, menene me zaka wace godiya zaka yi ga malamanku da suka karantar da ku har kuka ainihin sauka Alƙur'ani?
To na gode kwarai-kwarai da Malam Yunus ta Allah sa nuna mana wannan rana da an ka biya mu sunan ƙarshe. A ina murna, ina murna sosai da wannan rana.
To.
Abubakar Usman, muna murna da wannan rana da Allah ya nuna mana ta hanzu la an ƙara lahiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.